Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Kamar dai kullum, za mu leƙa wato jamhuriyar Nijar, ƙasar da take fuskantar matsaloli tun bayan da aka kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum. Sojojin mulki ƙarƙashin wato Janar Abdurrahmani Tchiani sun kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023, a inda suka ce sun kifar da gwamnatin tasa ne saboda gaza shawo kan wato matsalolin tsaro a jamhuriyar Nijar. Hakan ne dai yasa suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum. A haka dai wato Nijar ta fuskanci ƙalubale na wato tsaro da dama daga ƙungiyoyin 'yan ta'adda da kuma masu iƙirarin jihadi a jihohi waɗanda suka haɗa da Tillaberi. A yanzu haka dai kwatsam sai 'yan ƙasa suke zargin cewa dai waɗannan sojojin mulkin sun shantake ƙafarsu, sannan kuma sun manta da cewa sun karɓi mulki ne saboda su yaƙi waɗancan 'yan ta'adda da suka addabi ƙauyuka da ke wato yankin jamhuriyar Nijar. Mai kallon sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa sojojin mulki a jamhuriyar Nijar suke jagorantar kamfanonin gwamnati. Hakan da wasu 'yan ƙasa suka ce sun shantake kafarsu, sun manta da cewa sun karɓi wato ragamar mulkin jamhuriyar Nijar ne saboda su yaƙi matsalolin tsaro da suka addabi ƙauyuka da ma yankin jamhuriyar Nijar. Yanzu kani labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka ka mini subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Sojoji da ke jagorantar jamhuriyar Nijar wato suke jagorantar kamfanonin gwamnati a jamhuriyar Nijar. Wata muhawara ce ta taso a ƙasar a game da naɗe-naɗen manyan sojoji a jagorancin manyan kamfanoni da masana'antu da kuma ma'aikatan gwamnati a faɗin jamhuriyar Nijar. 'Yan ƙasa dai sun tofa albarkacin bakinsu da wannan rahoto da za mu kawo maka na wakili da ya haɗa mana na musamman.
Bayan juyin mulkin na ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata, shugaban hukumar mulkin sojan kana shugaban kasa Janar Abdurrahman Tchiani ke ta naɗe-naɗen sojoji akan mukamai daban-daban da suka hada da na shugabancin ma'aikatu da kamfanoni da masana'antun gwamnati, waɗanda al'ada fararen hula ne ke tafiyar da ayyukansu. Wannan ce ta sanya waɗansu 'yan ƙasar suka fara nuna damuwa kan yadda manyan sojoji ke neman tarewa a ofisoshi a cikin birane a daidai lokacin da aka fi buƙatar su a fagen dagar yaƙi da ta'addanci da ƙasar ke fama da shi. Malam Kane Kadaure Habibu, ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata da ke a sahun gaban kawo goyon baya ga sojojin da suka yi juyin mulkin, na amma daga cikin masu wannan ƙorafi.
Ganin cewa muna cikin yanayin tashin hankali da yaƙi, su soja suna da umfaninsu fagen yaƙi, don ko da ma ba a yawan ganin duk kashe-kashe da ake yi, akwai rashin tsaro mai inganci a cikin ƙasar mu ta Nijar. Talakawa na wahala, kuma yau Nijar duk wani ba kama soji mukami a cikin wasu manya-manyan kamfanoni na Nijar, duk irin arzikin da za su hiddawa, duk irin yadda za su sa Nijar ta samu ci gaba cikin tsarin tattalin arziki, ni na yi imani da ba shi ne zai sa mutanen Nijar su yi yabon zawwa wannan sojawa ga iko ba.
Shi ko Malam Sanir Muhammadu, wani na kusa da kambararren shugaban kasa, cewa ya yi wannan hali da sojojin ke nunawa wata alama ce da ke nuni da cewa dama hujjar da suka bayar ta yin juyin mulki domin tabbatar da tsaro ba gaskiya ba ce.
Wannan mutanen yau abin da ake nan ga gani, makamai da suke nan ga rarraba makanon su na kamfanuka na ƙasa, shi ke tabbatar mun cewa da wannan mutane ba su zo ba dan gyaran ƙasa ko wani dan matsalar tsaro, sun zo ne dan su yaso son duke ƙasa, kuma su ya kamata su tsare ƙasa. To na ji son suke wuraren hula su je su yi musu tsaron ƙasa ko kuma ya ne abin yake? To ka gani, wannan shi ke ƙara tabbatar da cewa da wannan mutanen ba su zo don su gyara ƙasa ba, kuma 'yan ƙasa su yi hattara.
To sai dai waɗansu 'yan ƙasar Nijar na ganin dacewar mika ragamar kamfanonin gwamnati ga sojoji, matakin da suka ce ba zai iya hana shugabannin sojojin kula da harkar yaƙi ba. Ga Ga dai ɗaya bayan ɗaya ta bakin Malam Habila Rabi'u, wani matashin ɗan siyasa, da kuma Malam Bana Ibrahim ɗan fafutuka, dukkan su mazauna birnin Yamai.
To, ni dai a gani na, ajanda yadda ya kamata a ce tsarin yaƙi ya kasance idan ma hagen yaƙin ake. Dama shi a cikin ofis ake tahiyar da shi. Kenan a manyan jami'ai na sojoji, aikin da duk za a ba su na gwamnati wanda ya shahi wani fanni daban ba zai hana su kuma su yi tarukan da za su kaddamar da jadawalin yadda yaƙi zai ci gaba da kasancewa a hilin daga ba.
A Hausa ake cewa abin da kake iya yi da kanka baka ba wani. Yau sojoji da ke a Niger, da yawa a cikinsu sun yi karatu a cikin university kamar hararen hula, sun samu ilimi fanni-fanni suna da shi. Kenan sojoji ma 'yan Niger ne, an naɗa su, abin da muke zato shine su yi aiki da adalci na tabbatar da Niger ta samu 'yancin kanta.
Ya zaka dai waɗansu alƙaluma waɗanda ba na gwamnati ba na cewa akwai manyan sojoji sama da 80 da aka naɗa a irin waɗannan mukamai daban-daban na shugabancin kamfanoni, masana'antu da kuma ma'aikatan gwamnatin ƙasar ta Nijar daga lokacin juyin mulkin kawo yanzu.
Rahoto kenan da wakili ya haɗa mana kan wannan wato batu da ake ta muhawara a jamhuriyar Nijar, ta inda aka ga cewa wato waɗannan sojoji da suka ce sun hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum saboda matsalolin tsaro, amma sun shantake ƙafafuwansu suna ta naɗa kansu wato manyan mukamai a kamfanonin gwamnati da kuma masana'antun gwamnati. Hakan 'yan ƙasa wasu suka fara ɗiga ayar tambaya akan waɗannan sojojin mulkin. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma kai ma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyo mu da tsara mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryen mu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.